Assalamu alaikum. Masoyana, ina muku farin ciki da 'yan Najeriya da 'yan Saudi Arabia. I'm sorry, gaskiya yau ina cikin farin ciki domin waƙa ta zo complete. Abin da ya sa daman wacce za ta yi amshin waƙar tawa, jarumar tawa wacce za ta yi amshin waƙa ba ta nan, amma kuma ta dawo har ta yi amshin waƙar yau. Gaskiya ne, masha Allah. Ai cewa ne a dalilin sunan nan da na dole ne a buga mini waƙa na ba wa masoyana nishaɗi. In dai kuna tare da ni, zan na faranta muku rai ala kulli halin. Allah ya yi ni yarinya ce ba mai wulaƙanci ba, kowa nawa ne, talaka da mai kuɗi nawa ne. Ba na wulaƙanta kowa, haka zalika ba a wulaƙanta ni. Wanda ya wulaƙanta ni sai na wulaƙanta shi ko shi wane ne a Saudiya ko a Najeriya. Kun ganni? Hajiya Hajara sha kallo, na zarce 'yan uba. Mahassada na ku mutu ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, ba ku ne a gabana ba. Ina rayuwa.
Ni budurwar TikTok nake so. Duk duniya babu wanda nake so sama da budurwar TikTok. Ehe. Ehe, mu muna son 'yan matan TikTok. Allah ka bani budurwa a cikin 'yan matan TikTok. TikTok. Hai. Ban taɓa sanin so akwai wahala ba, sai da ni kwana 3 ban ga budurwata ba, ban sa ta a idona ba. Gaskiya ko so akwai wahala sosai, so akwai wahala. Da haka duk wanda yake da budurwa ya riƙe ta hannu bibbiyu, kai ya sake ya wasa da ita. Saboda idan ya yi wasa da ita zai ji abin da babu daɗi. So akwai wahala. Don haka ke ma idan kina da saurayi, kar ki sake ku yi faɗa da shi. Idan kika sake kuka yi faɗa da shi kuka rabu, za ki shiga wani yanayi wallahi. Ni ma na shiga yau da ni faɗa da tawa budurwa. Na shiga wannan yanayin wallahi. Yau ko abinci ban ci ba. Ban ci abinci ba kwana 2.
Start.
Wa ayya sa ayya maza ɗaurawa ga mu a garin mun zo ɗaukar shira kake taɓa.
Ci gaba bana.
Ya masana ayya maza ayya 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 mana ayya mana kai ga mu a garin Bakwai mun zo ɗaukar shirin fim ɗin Kurman Lamari series. Kaɗan daga cikin aikin Ilu.
La ilaha illallah. Tab kuna kallo fa yana zaro ta fa. Guda dubu nawa ke zarowa ne? La ilaha illallah, dawa ɗan ilu. Ba kyau bai daɗi. Tafiya dai ilu. Ga ƙaho ga allura. Tafiya dai. Kowa yana kallo dai wannan allura dai zaro ta kusan guda 10. Tafiya dai ilu. Ba kyau ba daɗi. Madalla dai.
Kwanta.
Allah buɗa dai.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kyautar Lalaya ta daɗin kowa kuma sabon salo ta tashar Arewa 24. Ina ta al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murnar zagayowar watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai alfarma. Domin watan azumi sauran mana kwana 32 daidai wata ya kama. Don haka ina son tunatar, domin Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yana cewa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar da muminai. Wadan ba ku sani ba, domin na ga wannan zamanin maza olsa, mata olsa, birni olsa, ƙauye olsa, mai kuɗi olsa, talaka olsa, ka hatta ƙananan yara ma suka ji an ce olsa. To abin da nake son ji hankalin mu shine suka ga garji maji ƙarfi da garjejiya wai ba sa azumi. Ka musu magana ya ce maka olsa olsa. To ko ma dai menene, yau azumi sauran kwana 32, ya kamata ka je asibiti, mu je asibiti likita ya rubuta mana magani mu sha maganin olsa. In ma baka warke wanda kwana 32 insha Allah za ka warke. Kuma bayan da za a fa a ce wai kana zaune wata 11 kana cin abinci, wai a ce wata ɗaya ya zo ka kasa yin azumi, ko ka ce kana son ka ji normal kamar baka ji yunwa ba. Wannan yunwar fa ita ce lada, kuma Allah subhanahu wataala shi ke ba mu lada da kansa. Kuma ba mu yi azumi ba ko mun yi, ba mu ƙaru Ubangiji da komai ba, ba mu rage shi da komai ba, domin Allah subhanahu wataala yana da mala'ikun da ba sa ci, ba sa sha, kuma wallahi ba sa sabo. Kun ga ya kamata mu hankalta mu tausaya kan kun ga daga wannan Musiba daga wannan yaƙi sai annoba kala-kala. Kada fa mu zama da fa a duniya ba mu ji daɗi ba, a lahira ma mu zo ba mu ji daɗi ba. Ya kamata mu taimaka wa kanmu, mu dinga azumi. An san akwai da shi Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta bayan sa, amma musamman ma wannan watan azumin Ramadana, wani duk abin da kai Allah zai ninka maka, ko me kai Allah zai ninka maka. In ma ciyarwa kai, baka ladan mai azumi, kuma ba tare da an karɓe mishi azumin sa ba. Abin da nake so da ku shine ya kamata a tafi asibiti mafi kusa, a je a sha maganin ulcer. Nan da kwana 32 insha Allah za ka warke. Kuma mu sa a ranmu muna son ma mai azumin. Shine nake so mu gudu tare mu tsira tare. Ne ce ta kyautar dilaliya cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo, tashar Arewa 24 taku.
Assalamu alaikum. Masoyana, ina muku farin ciki da 'yan Najeriya da 'yan Saudi Arabia. I'm sorry, gaskiya yau ina cikin farin ciki domin waƙa za ta zo complete. Abin da ya sa daman wacce za ta yi amshin waƙar tawa, jarumar tawa wacce za ta yi amshin waƙa ba ta nan, amma kuma ta dawo har ta yi amshin waƙar yau. Gaskiya ne, masha Allah. Ai cewa ne a dalilin sunan nan da na dole ne a buga mini waƙa na ba wa masoyana nishaɗi. In dai kuna tare da ni, zan na faranta muku rai ala kulli halin. Allah ya yi ni yarinya ce ba mai wulaƙanci ba, kowa nawa ne, talaka da mai kuɗi nawa ne. Ba na wulaƙanta kowa, haka zalika ba a wulaƙanta ni. Wanda ya wulaƙanta ni sai na wulaƙanta shi, ko shi wane ne a Saudiya ko a Najeriya. Kun ganni? Hajiya Hajara sha kallo, na zarce 'yan uba. Mahassada na, ku mutu ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, ba ku ne a gabana ba. Ina rayuwa.
Ni budurwar TikTok nake so. Duk duniya babu wanda nake so sama da budurwar TikTok. Ehe. Ehe, mu muna son 'yan matan TikTok. Allah ka bani budurwa a cikin 'yan matan TikTok. TikTok. Hai. Ban taɓa sanin so akwai wahala ba, sai da ni kwana 3 ban ga budurwata ba, ban sa ta a idona ba. Gaskiya ko so akwai wahala. Sosai so akwai wahala. Da haka duk wanda yake da budurwa ya riƙe ta hannu bibbiyu, kai ya sake ya wasa da ita. Saboda idan ya yi wasa da ita zai ji abin da babu daɗi. So akwai wahala. Don haka ke ma idan kina da saurayi, kar ki sake ku yi faɗa da shi. Idan kika sake kuka yi faɗa da shi kuka rabu, to za ki shiga wani yanayi wallahi. Ni ma na shiga yau da ni faɗa da tawa budurwa. Na shiga wannan yanayin wallahi. Yau ko abinci ban ci ba. Ban ci abinci ba kwana 2.